بينات بينات إنه القرآن حيث المعجزات.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau ma muna tare da manyan malamai. Dama na akwai Sheikh Muhammad Aminu Ibrahim Daurawa, a kuma hagu da ni akwai Dr. Abdulkadir Ismail Kabara, wanda in ba a manta ba a cikin shirin da ya gabata mun gama da shafi na 28 a cikin wannan Ƙur'ani bugun Misra a cikin Suratul Baƙara, wanda yau za mu shiga shafi na 29, kuma za mu tashi daidai kan aya ta 188 a cikin wannan sura, wanda yau ma muke sa rai in Allah yadda malamai za su yi mana nazari a cikin ayoyin da suke cikin wannan shafi, domin mu ga abin da ya kamata a ce mun ɗauka na aiki, darasi, ilimi, wanda shi daman Alƙur'ani manufar saukar da shi kenan. A karanta, a fahimta, a yi tadabburi, a yi ta'ammuli, sannan kuma a fitar da abin da aka yi umarni da shi domin a yi ƙoƙarin a aikata, abin da kuma aka yi hani a yi ƙoƙarin kauce masa. To a farkon wannan shafi in an duba za mu ga Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa uhilla lakum lailatas siyamir rafathu ila nisa'ikum. An halatta muku watan kusantar iyali a daren azumi. Hunna libasun lakum, matanku sutura ne gare ku, wa antum libasun lahun, kuma sutura ne a gare su. Alima Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum. Allah ya riga ya san kukan zalunci kanku. Fataba alaikum, sai ya yafe muku ya karɓi tubanku, wa afa ankum, ya muku rangame. Fal'ana bashiruhunna, to yanzu an halatta muku za ku iya mubasharan matanku, watan ku kusance su kenan. Wa bataghu ma kataballahu lakum, sannan ku nemi abin da Allah ya kaddara muku ya rubuta muku na samun haihuwa kenan. Wa kulu washrabu, kuma an ba ku damar ku ci ku sha daga sanda rana ta faɗi, hatta ya tabayyana lakum al-khaytul abyadu min al-khaytil aswadi min al-fajri, har sai idan hasken watan alfijir ya bayyana gare ku, kun bambance tsakaninsa da duhu na dare. Thumma atimmu siyama ila layl, sannan Allah maɗaukin sarki ya yi muku umarni da ku cika azuminku har zuwa dare. Wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid. Kada ku mubashara da iyalinku mata kenan, ka ku kusance su alhali kuna yin itikafi a cikin masallaci. Tilka hududullah. Wannan bayani da aka yi muku na kakku yi kaza, ku bar kaza, wannan dukkaninsu dokoki ne na Allah. Fala taqrabuha, kada ku kusance su. Kadhalika yubayyinu Allahu ayatihi linnas. Yadda aka yi muku wannan bayani na hukunce-hukunce da dokoki yadda kowa zai gane, to haka Allah yake bayanin hukunce-hukuncensa da ayoyinsa ga mutane, la'allahum yattaqun, domin su samu taƙawa. Ubangiji ta'ala ya ce wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batili. Kada ku ci dukiyarku a tsakaninku ta hanyar da bata dace ba. Wa tudlu biha ila al-hukkami, sannan kada ku ba da dukiyarku ko ku kai ta ga masu hukunci domin a yi muku hukunci na son zuciyarku. Lita'kulu fariqan min amwalin nas, wannan zai sa ku ci dukiyar wani shashi ko wata jama'a daga cikin mutane bil ithmi, ta hanyar da bata dace ba, ta hanyar yin aikata haram. Wa antum ta'lamun, alhali kuna sane. So waɗannan ayoyin ina ganin dukkaninsu suna da alaƙa da juna. Sai mu tsaya akan wannan rubu'i saboda wancan wata magana ce mai zaman kanta. Sai mu kalli waɗannan ayoyi da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi bayanin abin da ake so mai azumi ya kiyaye na dokoki. Wannan kamar yadda malaman tafsiri suke bayani, akwai dalilin saukar waɗannan ayoyi da kuma abin da isa aka shar'anta wannan hukunce-hukunce a farko, sannan kuma daga baya saboda an samu tuntuɓe daga wasu mutane, Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗauke wancan hukuncin na farko, aka ba wa mutane dama cewar za su iya mu'amalantar iyalinsu. Wannan abubuwa ne suna da yawa a cikin wannan ayoyi. Sannan sai aya ta biyu wacce take magana akan watan cin dukiyar mutane ta hanyar da bata dace ba, da kuma yin amfani da damar da ake da ita ta alaƙa da alƙalai ko da alaƙa da shugabanni, ta inda mutum zai ci haƙƙin wani. Allah Maɗaukakin Sarki ya yi hani ga wannan. To waɗannan su ne ayoyin da za mu kalla. Ina ganin za mu ba da dama Sheikh Muhammad Aminu Ibrahim Daurawa ka kallon mana waɗannan ayoyi, mu ga abin da za mu iya samu na ladubba, na hukunce-hukunce da kuma dokoki domin aiki.
Alhamdulillah, jazakumullahu khairan. Mun duba wannan aya, ita ce aya ta 187, kuma kamar yadda Sheikh ya gaya mana ɗori ne akan ayoyin da suka gabata na magana azumi, sai dai an buɗe ta da wani sabon tsari, shine uhilla. Za ka ga wani guri Allah ya ce hurrimat. To malamai sun ce idan Allah ya ce uhilla, to ya nuna asalin abin haramun ne, yanzu ake son a halatta shi. In kuma ya ce hurrima, to ya zama an nuna asalin abin, wato asalin abin haram ne, ko kuma asalin abin wancan halal ne ake son a haramta, wani kuma asalinsa haram ne ake so a halatta. To sai haka al'aslu fil ashiya alhil, asalin komai halal ne sai wanda shari'a ta hana. Kamar yadda kuma asalin abu a shari'a haramun ne sai in shari'a ta baka dama. Wannan dalili ne yasa malamai suke koma zuwa ga waɗannan ruwayoyi guda uku, da ruwayan Abu Dawud da kuma ruwaya guda biyu a cikin Sahihul Bukhari, game da asalin abin da ya faru ko yake da alaka da wannan aya, cewa idan sahabbai suna cin abinci ne a lokaci biyu kaɗai, lokacin sahur da lokacin buɗe baki. Amma wannan tsakanin idan mutum ya yi bacci ko ya sallar isha, to ba zai ci abinci ba a wannan daren gaba ɗaya, ko ba zai sadu da iyalansa ba. To sai zama a cikin wannan akwai kunci. Kuma abin ya faru ga Ka'ab bin Malik da kuma Sayyidina Umar da wasu sahabbai, waɗanda akwai sahabin da ya dawo bayan magariba sai ya ce wa matarsa ta kawo abinci, ta ce to bari in ɗumama. Ta tafi ɗumamawan sai bacci ya ɗauke shi. Kawai tana zuwa ta tsaya kansa ta ce to ai kai ka shiga uku, domin ainihin gashi ka yi bacci baka ci abinci ba. Kuma dama a ka'idar su abin da suka ɗauka, duk wanda ya bacci ko ya riga ya sallar isha to ba zai ƙara cin abinci ba kuma sai lokacin sahur. To saboda haka sai rana na yi sai ya faɗi ya suma. To aka gaya Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ya saukar da wannan aya. In ka ɗauki duka dalilan dai ya nuna cewa akwai wani abu da ya faru, in ma dai ta hanya biyu, ko dai haka shari'a ta shar'anta musu ta hanyar hadisi ko wata aya da aka yi naskinta cewa wannan shine ka'ida, ba za ka ci abinci ba har sai wato lokacin sahur da lokacin buɗe baki, sannan ba za ka sadu da iyalanka ba in kai bacci ko kai sallar isha da kuma ci da sha. Ko kuma a'a, su suka kaddara haka a ransu cewa azumin ya zama cewa lokacin sahur ne kawai da lokacin buɗe baki. Ga wanda suka ce nasku aka yi, sai suka ce aya ce ko hadisi ne ya faɗi wannan tsarin, daga baya Allah ya naskinsa. Wasu kuma suka ce a su suka yanke ma kansu wannan shawara cewa suna ga idan mutum ya ci abinci ko ya bacci ko ya sallar isha ba shi da ba zai ƙara cin abinci ba sai lokacin sahur. To koma dai wanne ka ɗauka a cikin biyun, ya nuna dai Allah ya kawo sassauci, ya kawo sahabbai sassauci da ya ce uhilla. Mun san ba mai halattawa ba mai haramtawa sai Allah. To me hikima ɓoye sunan Allah aka ki fito da shi ƙarar aka ce uhilla lakum, an halatta muku? Suka ce akwai hikimomi guda biyu. Kuma hikima ta farko, saboda za a yi maganar rafathu a ciki, ta sai Allah ta'ala ɓoye sunansa ya kuma nuna dai shi ke halatta shi ke haramtawar. Sannan kuma ba wa sahabbai dama su ji daɗi a ransu cewa abin da za a halatta musu da abin da za a yi musu afuwa a kai wata ƙofa ce babba Allah ya buɗe musu. To sai Allah ta'ala ya ce uhilla lakum arrafathu. Arrafathu an masa fassara guda uku, ko dai ya zama kiss, duk dai abin da fata za ta taɓa fata, ko ya zama runguma, ko kuma ya zama babban gaba ɗaya shine wato jima'i. To wannan abin da ba sa yin sa a cikin watan Ramadana da daddare idan wannan abubuwa suka faru, to sai Allah ta'ala ya ce na halasta muku arrafathu, shine wato ku je ku yi jima'i ko ku yi kwarkwasa, sawa'un bil qawli ne ko bil fi'li ne, zai iya zama fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil Hajj. Sai Allah ya ce ila nisaikum, zuwa ga matanku. Kenan wannan aya ta yi togaciyan cewa Lalle an halasta kamar yadda aka haramta maka zina, aka haramta maka komai, to wannan haramcin na nan. Shi yasa Allah ya ce ila nisa'ikum, zuwa ga matanku. Kuma mun san mata a shari'a wanda aka yadda a yi mu'amalar aure da su biyu ne kaɗai, daga baiwarka sai matarka ta aure. Shi yasa ya idafa ya ce ila nisa'ikum, zuwa ga matanku. Wato kenan ba za a yi zina ba kamar yadda take a kowane wata, ba za a yi ba, ba za a yi maɗigo ba, ba za a yi luwaɗi ba, ba za a bi dabba ba, duk wani abu an soke shi aljara'il jinsiya, sai dai ila nisa'ikum. Sannan suka ce fa'ida kuma ta biyu ta idafan nisa'ikum, cewa mace darajarta shine a jingina ta zuwa ga wani, ko dai babanta tana ƙarama, ko mijinta in ta yi aure, ko 'ya'yanta in suna ƙanana. Idan suka girma za a raba su zuwa ga babarsu. In ta yi aure za a raba ta zuwa ga mijinta, in tana gidan uba za a raba ta zuwa ga babanta, kuma shine darajarta. Sun ce ita kamar sanda ce, ko dai ka kafe ta ko ka jingine ta, amma in ka bar ta haka ba mai ita, to kowa zai iya farauce ta akan hanya. In aka ce ga mace ba uwa kowa bace, ga mace ba 'yar kowa bace, ga mace ba ƙanwa kowa bace, to ka ba da ita kawai kowa ya zo ya kwasa akan hanya.
Ƙanwar kuwa ba ce.
Shi yasa aka ce wannan tsarin da musulunci ya fito da shi na yi wa mace gata a ƙarƙashin mahaifinta tana ƙarama, da yi mata gata a ƙarƙashin mijinta tana da aure, da yi mata gata a ƙarƙashin 'ya'yanta in ta tsufa ta zama uwa. Kuma a wancan an ba uban aljanna, cewa uba zai iya shiga aljanna ta hanyar kula da 'yarsa. Domin akwai wanda ya kawo wata mata da ta zo gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam da 'ya'yanta mata guda biyu, tana nema musu taimakon abinci. Na Aisha ta ba su dabino guda uku, ta ba su kowa ɗaya, ita ma ta ci ɗaya. Da Annabi alaihi salatu wasallam ya shigo ta gaya masa, sai ce duk wanda Allah ya jarabce shi da 'ya'ya mata yayi haƙuri ya kyautata musu, za su zama sutura a gare shi daga wuta. To haka nan mutum aure yayi, shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hatta loma da zaka saka a bakin matarka shi ma zai iya zama maka dalilin shiga aljanna. Haka kuma in tsufa ta zama uwa, ita kuma aljannata, aljanna 'ya'yanta suna ƙarƙashin wato kafarta. To shi yasa suka ce hikima ta biyu kenan na ila nisa'ikum. Na farko an toshe ƙofar zina, an toshe ƙofar maɗigo, an toshe ƙofar duk wasu jara'imul jinsiya, sai dai ila nisa'ikum. To sai Allah ya ce hunna libasul lakum wa antum libasul lahunna. Su matan nan tufafi ne a gare ku, kuma tufafi ne a gare su. Akwai wani malami da istinbadin matsaloli sun fi 20 ƙarƙashin kalmar libas ɗin nan. Yace shi asalin libas tufa ana yin sa ne da dalili guda huɗu. Na farko dan ya rufe maka al'aura. To kaga matarka tana rufe maka al'aura. Sannan dan ya maka kwalliya. Sannan dan ya mai da kai mutum. Shi yasa aka tashi zaka ga in an tashi yin ɗinki sai an auna mutum. To in tufafi ya maka yawa matsala ne, in ya matse ka matsala ne, dole sai an auna ka an ga gwargwadon yadda zai maka daidai. Sannan kuma sai ka faɗi kalar yadin da kake so. Wani ya fi son kala kamar yanzu na sa kore kore, wancan ya sa kore kore, ka sa mai ruwan ƙasa ƙasa. To kaga shi ma wannan libas ne a wajen zaɓi. Sannan kuma wani zai iya yi da kattani, wani ya yi da auduga, wani ya mai shara-shara, wani ya yi mai tsada, wani ya mai arha, wani ya yi cotton. Duk wannan yana nuna mana cewa wato kalmar libas wata kalma ce ta isti'ara da Laraba suke amfani da ita wajen nuna darajar mace da ƙimarta da kuma matsayinta a wajen namiji, da kuma irin yadda aure yake da tasiri wajen gyara harkoki na rayuwa. Check.
Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah ala alihi wa sahbihi wa Allah ya saka da alheri. Wato ƙari akan abin da malamai suka yi bayani akan uhilla lakum lailatas siyamir rafathu ila nisaikum. Wato wannan ayar sai ta zo mubasharatan bayan wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Wato Ubangiji subhanahu wata'ala kusacin wato munasabar waccan ayar da wannan ya ce idan bayina sun tambaye ka game da ni to ina dab da su, wannan amsa roƙon mai roƙo da zarar ya roƙe ni. Wannan a nan sai Ubangiji subhanahu wata'ala saboda ƙaunarsa da sansa ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga al'ummarsa gaba ɗaya suna shiga cikin tsanani, suna shiga cikin tsanani kafin su ɗaga hannu saboda sun shiga tagayyara cikin sawa'an watakila a kissar Sayyidina Umar radiyallahu anhu da ake faɗa ne, watakila ya zo an ce ya zo a cikin asbabun nuzul wannan sun kawo shi cewa watakila ya zo wa matarsa ta ce mara ai ta yi bacci, sai ce watakila ta ta'allal tana neman dai ta ƙi ya zamanto ya yi wannan abin, daga baya kuma sai gaskata ta tunda buƙatar ta biya, to kaga zai dawo hayyacinsa sai ya ji ga wannan kuma ya shiga cikin wato tagayyara har rana ta yi gashi yana suma, an zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ubangiji sai ya amsa addu'arsu kafin su roke shi. To wani lokaci shi yasa ɗaya daga cikin bayin Allah wai yake cewa, ya ce wani lokaci idan ya tuna zai roki Allah ɗin, ya ce wannan tunanin kadai sai ga cewa ya isan masa a ciki, saboda ya san Ubangiji subhanahu wata'ala da kishin bayansa. Wannan munasaba ce da waɗansu malaman suke faɗa cewa ya aka yi ana cikin maganar addu'a sai aka koma wannan maganar. Kuma wato akwai ishara mai kyau da aka yi akan cewa rafath. Rafath a larabci asalinsa la ya ta'adda ba. Rafas ba ila yake ta'addi ba. Sai dai malamai sun ce idan ya zamanto an yi mar ta'adiya da ila, ila nisa'ikum rafathtuhu, manufa asalin tunda arrafath bil kalam ne. To amma idan ya zamanto da ila, kamar yadda Imam al-Qurtubi yake faɗa, wannan dan kinaya ce lil jima. Ba shi kenan abin da wai ake jin cewa yana da nauyin faɗa sai ya mara alkunya. Ba kamar yanzu misali yanda zamani yake neman ya zo mana kan cewa ai komai a faɗa mana, to me a ciki, me abin kunya. A'a, mu a tsarin musulunci akwai wannan alkunyar. Abin da ya zamanto bai kamata a rinka faɗo baro baro ba, a zamanto a sitirta shi. Sai Ubangiji subhanahu wata'ala yi amfani da wannan kalmar. Kuma wannan ayar idan mun kalle ta gaba ɗaya, za mu ga Ubangiji subhanahu wata'ala wato ya yi, wato ya kore mana tunanin ilmaniyanci, wato secularism. Tunda misali mubasharar mata, mutum ya sadu da matarsa, kulu washrabu, an ce ka ci ka sha, duk waɗannan abubuwan asalinsu ba babin ibada ba ne, babu mu'amala ne, abubuwa ne na zaɓin mutum. Saboda haka mutum yana da zaɓin da zai yi waɗannan abubuwan. To sai Ubangiji subhanahu wata'ala sai ya shiga cikin waɗannan abubuwan. Manufa kenan ɗan adam a duk abin da zai yi, matuƙar musulmi ne shi, yana da hurriya ya zaɓa, yana da hurriya, yana da ‘yanci ya sadu da matansa, Allah ya halatta masa, yana da ‘yanci ya ci abinci, yana da ‘yanci ya sha abin da yake so ya sha. Amma kuma wannan ‘yancin fa yana da iyaka. Shi daɗin musulunci kenan, ba ‘yanci ba ne sakaka irin na wannan zamanin, mutum ya ga dama ya yi abin da ya ga dama. Yanzu misali a ‘yancin rafath wanda kai magana, babu waɗannan abubuwan guda huɗu. Yanzu ana ta ƙirga, ana ta ƙirga, ana ta ƙirgawa waɗannan wato abubuwan saduwa ko biyan buƙatar jinsi ɗin. Yanzu ana magana ya kai wajen 20 da wani abu yanzu yake kai. Ko mutum ya yi ta kaza, ko mutum ya yi ta kaza, ko mutum. To a musulunci akwai tsari. Na farko abin nan ne biyan buƙata ne ila nisa'ikum, ko kuma bayi yanzu a wannan zamanin da ba mu da su misali. Saboda haka kenan musulunci ya yi inkarin abin da ilmaniya suke cewa a'a kun ga fa azumi ne. Tunda ana magana azumi sai aka shiga maganar jima'i. Manufa kenan dukkan ɓangarorin rayuwa na musulmi Allah yana da ta cewa akai. Akwai yanci da aka zaɓa, amma kuma yancin naka yana da farko yana da ƙarshe. To kuma wannan duk gaba ɗayan musulunci akwai farkonsa, sannan kuma akwai wato inda za a tsaya. Malam.
Wannan ayar da kuka malamai kuka yi magana a kanta, in mun kalle ta gabaki ɗaya a dunkule, maganar azumi da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi a baya da kuma maganar addu'a. Nan kuma aka ce uhilla lakum lailatas siyamir rafathu ila nisaikum. Can kuma aka ce thumma atimmus siyama ila layl. Akwai abubuwa da yawa da za mu iya ɗauka a ciki. Abu na farko, maganar da kai ishara zuwa gare ta na maganar ɓoye abubuwa wanda ba su da daɗin ji. Kaga Allah Maɗaukakin Sarki kamar yadda yake da ikon ya rantse da duk abin da ya ga dama, yana da ikon ya faɗi kowace irin kalma ce ya saka ta a cikin littafinsa. Amma sai ya yi amfani da arrafathu. Kuma su ma matan sai aka ce ila nisa'ikum. Ai za a iya cewa zuwa ga ƙawayenku, za a iya cewa zuwa ga abokanku, za a iya cewa da a ce wannan babinsa a buɗe yake. Amma sai aka ce zuwa ga matanku. Don a nuna mana cewa ya kamata mutum, watan da aka ce can ka yi azumi, azumin nan kuma shine ka tsare bakinka, ka tsare farjinka, ka tsare duk dai abubuwan da aka ce ka tsare. To a nan gurin sai aka samu don ka samu tanfis cewa to azumin nan ko bai hana kai mu'amalanci iyalinka ba, za ka iya mu'amalanta. Sannan kuma kai ma akan kankan kana so kai wata magana wacce ta shafi abin da yake yana da alaƙa da jima'i. Kaga ai nan an kama maganar dare, lailatas siyam, ya nuna cewa duk abin da ya shafi harkar sha'awa ko jin daɗi tsakanin mutum da matarsa ya kamata ya suturta shi, hatta tsakanin shi da 'ya'yansa. Irin abin da ake ganin kamar wayewa ne mutum yana zaune da 'ya'yansa ya ce zai rungumi matarsa, ba haramun ba ne.
Ko kuma ya ce zai sumbance ta, ba haramun ba ne, amma wani abu ne wanda ya kamata ka saka shi domin kada 'ya'yan su ɗauka ba wani abu ba ne mai nauyi wanda kowanne daga cikinsu zai iya aikata wannan abun ko a fili ko a ɓoye. Za mu tafi hutun rabin lokaci, idan mun dawo sai mu ci gaba daga inda muka tsaya. Kamar yadda ya gabata, yin kinaya da kuma watan rashin fito da abubuwa a fili, za ka ga yanzu dukkanin littattafai na addini za ka ga akwai alkunya a cikin abubuwa, hatta maganar zuwa mutum ya je ya biya buƙatarsa.
Alkunya.
Ai abin da ake yi ɗayan abubuwa biyu ne, amma ba a faɗar su, akan sakaya su.
Sai za shi bayan gida ko za shi ba haya.
Wannan kenan. Sannan kuma wani lokacin abin da yake faruwa yanzu hatta a cikin waɗanda ake ganin su almajirai ne ko malamai ne, akwai abin da ake yi sai ka ga bai yi ƙasa da abin da 'yan duniya suke yi a talabijin ko a cikin fina-finai ba. Saboda akwai maganar da mutum zai faɗe ta, wani ko a fim ma ba za ka iya ganin ta aikace ba,
Tana da nauyi.
Mm.
amma kuma wanda yake ganin kamar shi malami ne ko almajiri ne zai iya faɗar wannan abin. Sannan abu na biyu da aka ce hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna, wannan yana nuna gidan da babu mata aure a ciki, ba mijin aure a ciki, ya zama kango.
Mm.
A kwaye yake.
Shi sa za ka ji an ce an tafi gidan wance tunda an mata aure.
Eh.
Wani lokacin ma ko sunan mijin ba a faɗa.
Ba a
Saboda ita matar rufin asiri ce ga mutumin nan.
Mm.
Yanzu mutum ko da matarsa mutuwa ta yi, aka ɗau lokaci ba mata a cikin gidan, za ka ga gidan ya zama wani iri daban,
Sosai.
Ba za a ce ba kuma mutum ya zo ta ce ba kowa a gidan.
ba zai daɗin zama ba. A ce ba kowa gida, ko mai gidan yana ciki, ƙarshen ta akwai 'ya'yansa tunda babu matarsa.
Ba kowa gidan sosai.
Sannan kuma a nan sun ce akwai abin da zai nuna mana cewa a cikin Alkur'ani akwai abin da ake cewa da shi almajazul lughawi.
Mm.
Tunda cewa akai hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna.
Mm.
Kaga an cewar sutura ne gare mu, mu ma sutura ne gare su. So wannan ina nuna mana akwai majaz kenan a lugha.
Mm.
Saɓanin wanda suke cewa majaz ga baki ɗaya babu shi a cikin Alkur'ani, ba majaz lughawi, ba majaz wanda kuma haka Alkur'ani ya nuna haka kamar yadda yake a cikin wasu ayoyin na Alkur'ani. Sannan Allah ice da kai ka bar kaza ka yi, to wannan yana nuna mutum ya cuci kansa, ya zalunci kansa.
Mm.
In dai Allah ne ice ka bari, in ka yi shi a ɓoye ka yi shi ko a fili ne, wannan nau'i ne na zalunci. Shi yasa aka ce alimallahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum. Sannan gabar da Allah ya ce fataba alaikum wa afa ankum, wannan yana nuna idan mutum ya yi wa Allah ba daidai ba, idan ya nemi yafiyar Ubangiji, Allah zai yafe masa. Kuma wani lokacin ma akwai abin da ko baka ce ma ka nemi yafiyar ba, Allah cikin karamcinsa in ya ga dama sai ya yafe wa mutum, ya ce shikenan ba wani, babu komai.
Yes, yeah.
Nan da aka ce wabtagu ma kataballahu lakum, shi ma kataballahu lakum ɗin nan zai iya yiwuwa i koma zuwa ga abin da ake samu na alheri a cikin azumi, musamman lailatul qadari.
Mm. Mm.
Wasu daga cikin malamai sun fassara wabtagu ma kataballahu lakum da cewar ba a hana ku mu'amala da iyalinku ba, amma kuma kada ku yi sakaci ku tafiyar da daren gabaki ɗaya wajen mu'amala da iyalinku yadda ba ku tashi kun yi wani abin da zai amfane ku a cikin daren ba. Saboda haka sun ce wannan za a iya ɗaukansa a matsayin neman lailatul qadari da neman yardar Allah a cikin dare.
Mm.
Duk da mafi yawancinsu sun tafi akan cewar abin da ake nufi da wabtagu ma kataballahu lakum shine in mutum ya sadu da iyalinsa, to daga cikin abubuwan da zai iya yiwa su faru shine na farko zai biya buƙatarsa kuma ita ta biya buƙatarta.
Mm.
Sannan kuma wannan ba shi shi kaɗai ba ne, akwai maganar samun zurriya.
Yeah. Mm.
In an sami 'ya'ya su ne za su zama magadan mutum, sannan kuma su ne za a kalla a yi masa addu'a wani lokacin, ko kuma su 'ya'yan da kansu su yi wa iyayensu addu'a. Sannan washrabu hatta kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr. Wannan gurin zai fito mana da cewar akwai abubuwa da suke zuwa a cikin Alkur'ani ko a cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da annabi yake nan gurinsa ake koma yi bayani.
Mm.
Lokacin da kuma baya nan kaga ana koma ne gurin wanda suka zauna da shi.
Haka ne.
Idan an rasa wannan ne gabaki ɗaya ke koma zuwa ga asalin abu a cikin yare, me ake nufi da shi, idan ya zamanto ba shi da wani ta'arifi wanda shari'a ta zo da shi.
Mm.
Kaga a nan ai an kawo maganar Adiyu ibn Hatim, abin da yake yi tun da ya ji wannan ayat ta zo kawai kan haɗa zararka ne guda biyu, ɗaya fari ɗaya baki. Saboda haka ya sa ƙarƙashin filansa.
Duk lokacin da ya tashi zai ci abinci lokacin sahur, yana ta cin abincinsa yana ɗaukowa ina gani, har sai ya ga ya iya gane wannan baƙin, ya iya gane wannan farin, sannan sai ya daina cin abinci. Ƙarshe ya kasa ganewa, daga baya zo yi wa Annabi bayani. Annabi ya magana cewar ya nuna masa cewar ai ba wannan ake nufi ba. Abin da ake nufi haske na fitowar alfijir da kuma tafiyar duhun dare shine ake nufi. Har aka zo aka yi magana akan alfijir kala biyu ne. Akwai wanda ake la'akari da shi, akwai wanda ba a la'akari da shi, akwai wanda yake fitowa a tsaye, akwai wanda yake fitowa a kwance. Aka nuna cewar wanda yake fitowa a tsaye ba da shi ake ba, ana magana ne da alfijir ɗin da yake fitowa a kwance. Har kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi magana akan bambancin tsakanin kiran sallar Bilal da kiran sallar Abdullahi ibn Ummu Maktum. Wannan ba a la'akari da kiran sallarsa tunda shi yana gani, zai iya ganewa ko ba zai iya gane alfijir ba. Wancan ko baya ganewa tunda sai an gaya masa. To sannan a nan ƙarshen ayar da aka ce wala tubashiruhunna wa antum akifuna fil masajidi, akwai alaƙa tsakanin azumi da kuma itikafi. Tunda ake maganar azumi, to kuma sai aka maganar itikafi. Shi itikafi ɗin nan wata ibada ce wacce take mutum yake killace kansa na tsawon wani lokaci ko na iya abin da ya ɗiba wa kansa wanda zai yi, kuma ana alaƙanta shi da azumi. Shi yasa ma wasu daga cikin malamai suke ganin ba a itikafi idan babu azumi, tunda an kawo shi ne bayan bayani akan azumi. To wannan itikafin da mutum yake yi a farko na musulunci, mutum zai iya shiga itikafi kuma ya fita daga itikafi ya tafi gidansa domin biyan wata buƙatarsa, kuma ya tarar da iyalinsa ya kusance ta. To sai zamanto aka ce an dakatar da wannan. In dai mutum yana itikafi, zai iya, matarsa za ta iya zuwa gurinsa kamar yadda Safiya take zuwa gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam ta kawo masa ziyara, kuma a ƙarshe har Annabi ya taka mata saboda tafiyar gidanta akwai ɗan nisa ko kuma akwai wasu dalilai da suke sa sai abin nan ɗinsu.
Annabi sallallahu alaihi
Sannan kuma za mu daɗa fahimtar cewar musulunci duk da ya kore rahabana wannan wanda Allah ya magana akan cewar su suka ɗora kansu, amma duk da haka ma ba su tsare abin da ya kamata su tsare ba.
wasallam.
Wannan yana nuna musulmi yana da damar ya sa wa kansa wani abu wanda zai yi domin ya sabar da kansa wani aikin alheri. Domin shi kansa suna magana akan itikafi, dalilin shar'anta shi shine maganar riyadatun nafs. Mutum ya zamanto ya koya wa kansa abubuwa wanda da su ne masa wahala ko kuma bai iya ba, bai kuma saba da su ba. Allah gafarta malam.
Jazakumullahu khairan.
Amin.
Wato suna cewa wannan aya tana nuna darajar sahabbai saboda khitab ɗin da Allah ya musu da kafin har guda 10 a cikin wannan aya.
Mm. Insha Allah.
Can ya ce wa iza sa'alaka ibadi anni, to sai fara nuna musu shine Allah.
Mm.
Na farko ya ce uhilla lakum kum, na halatta muku, kamar su da Allah suke magana, tunda ya ce fa inni qaribun, to bari ya nuna musu shi qaribun din ne, ya zama magana yanzu da shi ake, ba gaya musu ba.
Mm. Mm. Mm.
Lakum, ka gani, nisa'ikum libasul lakum alimallahu annakum
Mm. Mm.
taktanuna anfusakum fataba alaikum wa afa ankum, ka gani, hatta ya tabayyana lakum.
Mm. Mm. Mm.
Allah ya dinga magana da su mubasharatan. Da su suka ce ka koma alimallahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum, nan ba bayyana ya ba, ɓoye ake yi. Laifin a ɓoye ake yi. Mutum zai je ya sadu da matarsa ya ja baki ya shiru, abu ne na sirri. Kamar yadda ka gaya mana cewa an yi maganar lail sirri ne, an yi maganar rafasu sirrantawa aka yi, an yi maganar hunna libasul lakum, duk dai magana ce ta sutura da kinaya. To da aka zo kuma sai Allah ya ce ya san kuna ha'intar kanku, ya san kuna zuwa ku sadu da iyalanku da daddare. To Allah ya sani, yanzu kamar an yi atakin ɗinku, ya za ku yi? Sai ya ce fataba alaikum. Ma'anan fataba fa nasakha, ya shafa wannan abu. Sai aka ce sahabbai 'yan gatan Allah, sahabbai mutanen Allah. Allah ta'ala ya ce kun yi kuma na yafe muku. Sannan wa'afa ankum, ya kuma sassauta muku, ya muku afuwa. Sai suka ce wannan ita ce al'adar da Allah yake masa sahabbai a cikin Alkur'ani. In suka yi laifi ba kafin su tuba sai Allah ya buɗe musu ƙofar rahama. Ya ce in ka duba abin da ya faru a lokacin yaƙin Uhud, Allah ta'ala ya ce walaqad sadaqakumullahu wa'dahu iz tahsunahum bi idnihi hatta iza fashiltum wa tanaza'tum fil amr wa asaytum min ba'di ma arakum ma tuhibbun minkum man yuridu ad-dunya wa minkum man yuridu al-akhirah thumma sarafakum anhum liyabtaliyakum.
Mm.
Sai ya ce min walaqad afa ankum.
Walaqad afa.
Ya yafi.
Sannan sake cewa innal ladzina tawallaw minkum yawmal taqal jam'ani inna mastazallahum ash-shaytanu bi ba'd ma kasabu wa laqad afallahu anhu.
Afallah.
Allah ya ce na yafe muku, na yafe muku. Nan ba su ma tuba ba ne, kuma abin da suka yi laifuffuka ne Allah ya jero, an yi laifi kaza, an mun laifi kaza, an mun laifi kaza, sai ce to amma na yafe muku. Suka ce to wannan shine wato inda Allah ya nuna darajar sahabbai da matsayinsu a gurin Allah ta'ala, cewa sun yi abu amma Allah ya san abin kuma ya yafe musu, ya ce fal'ana bashiruhunna. To nan an sake buɗe ƙofa ta biyu. In muka duba aya farko ko a cikin bayani na farko, arrafasu ila nisa'ikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna.
Mm.
To sai Allah ta'ala ce fal'ana.
Mm.
Wannan suna kiransa ismu ishara lizamanil hadir. Yanzu daga yau duk wancan wahala da kuka sha na bacci na kaza na kaza, daga yau an dakatar da waccan doka, ga sabuwar doka, bashiruhunna. Ku je ku rungume matanku, ku je ku yi mu'amala aure da matanku. Aka sake sakayawa can a maganar rafathun za aka yi mubashara. Ita mubashara ita ce za ta iya ɗaukar ma'anoni da yawa. Daga ciki akwai tunda an ce bashara yubashiru mubasharata mufa'ala ce, dole sai abin da za a yi mutum biyu ko dai runguma ko kiss ne ko saduwa duka zai iya shiga. Kuma bashar da bashar, fata da fata dole sai ta haɗu, ko fatar baki da baki, ko fatar jiki da jiki, ko fatar mu'amala ta zamantakewa ta saduwa aure. To suka ce nan Allah ta'ala ya buɗe wa sahabbai ƙofa cewa ba shi ruhunna, sai ya ce wabtagu ma kataballahu lakum. Kamar yadda shi kai mana ishara, sun ce kataba zai iya ɗaukan ko dai kitaba ce ƙadariya ko kuma shar'iyya. In shar'iyya ce to yana nufin wabtagu ma kataballahu lakum, ku tashi ku yi ƙiyamun laili, ku tashi ku nemi daren lailatul qadari. Kada wancan dama da aka bana ku bashi ruhunna ka buɗe ƙofa ka je kai ta yawa. Kuma sun ce wato al'amru ba'da nahyi ya'udu ila aslihi. To a tunda dama saduwa da matan ku halal ne, sai kuma aka haramta muku, to yanzu an halatta muku, to sai ku koma asali. Saboda ya nuna kenan bai kamata mutum ya ƙaurace wa matarsa ba a wajen mu'amala aure. Wannan kes ɗin yana cikin abin da yake yawan faruwa. Har wasu malamai suna ga to ya za a ƙaddara mu'amala za ta kasance ta aure tsakanin miji da mata? Shin lokaci za a sa ko barin miji za a yi da matan su je su yanke shawara tsakaninsu ya kamata su shirya? Akwai kes guda uku da ya faru a lokacin Sayyidina Umar, ko biyu a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama, biyu kuma a lokacin Sayyidina Umar. Na farko shine Abdullahi bin Amr bin al-As, babansa ya masa aure, sai ya shagala da azumi da rana, sallah da daddare, ya ƙaurace wa matar. Da shi sirikin ya je gidan ya ji halin da suke ciki, sai ta gaya masa ai lam yufattish lana kanafa, ai tunda muka zo bai ma buɗa mana, wato ta kinaya cewa bai mu'amala aure da ita ba. Sakamakon haka ya zo ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, aka kirawo shi, aka rage masa azumi, aka rage masa sallah don ya ba matarsa lokaci. To haka nan Salman da Abu Darda, shi ma ya samu Ummu Darda a cikin yanayi na mijinta ya ƙaurace mata, baya mu'amala aure da ita, ya je ya ce masa wa inna li zawjika alayka haqqan, kuma ya je ya ce sadaka Salman. To haka nan lokacin Sayyidina Umar yana zagaye, sai ya ji wata mata tana waƙa, mijinta ya tafi yaƙi, cewa in banda tana tsoron Allah da ta kira kaza kaza kaza. Nan da na kira Hafsa ya ce mata wai me ke faruwa, mace za ta iya haƙuri in ba miji zuwa tsawon wani lokaci? Ta ce gaskiya kai ya wuce wata 4. Sai koma kan ila'i. Da aka ce mujahidan da aka tura su suka tafi yaƙin yaɗa addini ko kuma kare shi, su dinga yin wata 4 su dawo, ko kuma a kai musu iyalansu can. An ce dalilin da yasa aka gina birnin Kufa da Basra kenan, domin iyalan su isa zuwa gare su. Haka wata mata ta kawo ita ma ƙarar mijinta, ta ce mijina yana kwana sallah yana wuni azumi. Ce kin yi sa'a kai, amma alhamdulillah, wato ya kwana yana sallah ya wuni yana azumi, ta ce shi ne halinsa. Sai wani kusa da Umar ya ce ba fa yabansa take ba, kuma ba ta kawo maka shine dan kai be shi ba, idan ya kwana yana sallah yana wuni azumi ina lokacinta? Sai ce to tunda ka gane je ka kai musu bayani.
Bayani.
Aka kira mijin, mijin ya ce wallahi na karanta iza shamsu kuwirat da iza sama'un fatarat, waɗannan ayoyin sun tsorata ni, surorin nan sun firgita ni, shi yasa kawai na haƙura da mata da kaza. Ce to ai kana duniya baka je lahira ba, kuma da matarka tana da haƙƙi a kanka. Yanzu mu kaddara matanka 4, tunda kana da mata 4, kowace tana da kwana ɗaya, to sai kai sallah yau kai azumi, kai sallah yau kai azumi, kai sallah yau kai azumi, kwana na 4 sai ka ba matarka. Ita kuma ranar ba azumin nafila ba sallar nafila, sai ka bata lokacinta. Ke kin yadda a dinga baki kwana ɗaya duk kwana 4? Kai kuma ka yadda zaka bata kwana ɗaya a cikin 4? Sai ce ya yadda. Sai ce to an ware kes.
Sai ya zo ya dawo Umar ya ce to kai aka yi ka iya ware wannan matsala, baka hana shi sallah ba ko baka wuce ta ba? Ya ce na duba kamar na masa hukuncin mai mata huɗu ne, sai na bashi kwana 3 ya je ya yi sallarsa, ko ba ta kwana 1 a cikin wannan.
Ana shi azumi.
Ya ce to tunda kake da hikimar ware matsalar da baka hana shi ibada ba ko baka hana shi mu'amala da matarsa baka, je ranar ɗaka alkali ka dinga yin sulhu tsakanin jama'a. To kaga wannan fal'ana bashiruhunna buɗe ƙofa ne, wabtagu ma kataballahu lakum zai iya komawa zuwa ga imma dai sallar dare ko neman lailatul qadri, ko kuma wabtagu ma kataballahu lakum shine 'ya'ya da mutum zai iya haihuwa, wanda za mu bayani akan yaya ya kamata wajen tsarin iyali da kuma ƙauracewa mace sa'azalo kar ta ciki da makamantansu insha Allah a gaba.
Wato a cikin bayanin da ake, hunna libasun lakum wa antum libasun lahun. Akwai waɗansu malamai da suke musulmi wanda suke magana akan halayyar ɗan adam. Sai suka ce duk gaba ɗayan harkar gidan aure Ubangiji ya taƙaita su a waɗannan kalmomin guda shida.
Allah
Hunna libasun lakum wa antum libasun. Shi waɗannan su ne saboda tufafi ko dai ya zamanto suturta ka zai.
antum
Mutum ya zamanto wanda shine asali. Idan ya zamanto dan mutum ya rufe al'aurarsa ya rufe wannan suturar. To gidan da ya zamanto al'aurar ba ta rufu ba, to suna ɗaya daga cikin mafi sharrin mutane. Shi yasa ma aka ce min anna min asharrin nasi manzilatan. A je a yi abu wanda abun ɓoyewa ne a cikin gida, mace ta je ta bayyana ko namiji ya je bayyana, sai aka ce min asharrin nasi. Na biyu akwai dif. Dan mutum yana jin sanyi ko kuma yana jin tsoron bugun rana, rana kar ta doke shi, sai ya yafa wani abu, tufafi ne. To wannan tufafin kaga zai bashi yawwa, zai bashi wannan kariyar.
taqikum alharra.
Gidan da ya zamanto babu dif, idan mutum ya zo maimakon ana mukumukun sanyi ƙara jin sanyi zai yi, ko ana zafi ƙara jin zafi zai yi. To wannan gidan ya zamanto ba gidan aure da Ubangiji Subhanahu wata'ala ya sifanta da wannan libasin ba. Suka ce daga cikin waɗannan abubuwan ado ne. Saboda mutum idan ya zamanto ba zai ado da matarsa ba, ita ma ba za ta yi ado da shi ba. In ta zo za ta kushe shi ko shi zai kushe ta duk inda ya samu kansa. To wannan gidan bai cika gidan da ya zamanto libas ba. Saboda mutum ba zai shiga, ba zai, yana sa kaya ne idan ya fita ya ce kai wani alhamdulillah fa Allah kayan nan sun yi mar cif da cif ko kuma yanayin yanda ya kamata. To idan ya zamanto babu wannan jamal ɗin, to wannan shi ma aka ce gidan bai cika ba. To sannan kuma wato a yanayin zaɓi suke cewa wannan yana nuna mana cewa lokacin da mutum zai zaɓi libas ɗinsa, a hankalce mutum yakan je ko dai in mutum kasuwa ya tafi, misali a kasuwa suka ce ko dai ya zamanto yadin ka tambayi mai sai da yadin, ce ya wannan yadin, ya ƙwarinsa, ya kyansa, ya rashin koɗewarsa, sai a bawa mutum labari. Amma idan mutum a kawai ya shiga kasuwa bai san wannan polyester ba ne, bai san wannan wool ba ne, bai kawai idan yana ganin yana da kuɗi ya saya ya dawo, wataƙila in ya dawo zai samu matsala. Sai suke kwatanta wannan da Fatima bintu Qais. Suka ce da ta nemi tufafin da zai dace da ita, sai ta tafi wajen manzon Allah. Ta ce ga Muawiya ga Abu Jaham, ina ganin ɗaya daga cikin rigunan nan zan sa su. Sai ya ce a'a, waɗannan duk gaba ɗaya ba su dace da ke ba, nemi Usama. To shi kuma da yake ƙwararren tela ne ko kuma ƙwararren masanin yadi ne sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce mata Usama. Ita tana ganin kai zaɓin Usama nan bai ba, sai ce fakta baktu, sai ni farin ciki na ji daɗin cewa an yi. To shi yasa yawanci idan an zo a wannan ko a wannan zamanin ana yawan faɗa wa mutane, ana cewa ya kamata za iyaye da suke yin zaɓi ba wai dan ba sa son 'ya'yansu ba ne, a'a sun ga cewa wannan tufafin zai fi dacewa da kai, za ka daɗe kana ƙurza, zai ɗau lokaci, za ku kuma daɗe a cikin waɗannan abubuwan. Yanzu kuma a wannan zamanin Turawa sai suka gano cewa wato ba mu musulmi ba wanda haka abin yake, cewa har yanzu zaɓi ake wa mutum, amma yanzu ba iyaye ba ne, ba na gaban, ba magabatan mutum yanzu ko fashion yayin duniya in ya zamanto ana yayin siririya, to kawai in mutum bai auri siririya ba sai ta jin haushin tas ta gida, me yasa ta yi ƙiba, ya ta fushi, ya ta fushi, ya rabu da ita.
Abokai ne da ƙawaye ko fashion celebrity.
In ba fara ba ce me yasa bata zama fara ba, in ba kaza ba ce ba kaza ba ce. To sai aka ci yasa akwai wata mata, wata professor ta rubuta wani littafi ta ce Beauty Sick, sunan littafin kenan Beauty Sick. Wato yadda ta yi magana cewa yadda turawan suke shan wahala saboda biye wa wancan, ba su bi shawarar iyayensu ba, suna shan wahalar wannan. Daga cikin ɗaya daga cikin abin da malaman tafsiri suka yi bayani a cikin wannan hunna libasul lakum, suka ce libas huwa alsaqu shay'in bil jasad, shine yafi komai kusa da jikinka. Akwai wanda ma ɓoye shi kake misali a ciki da waɗannan abubuwan, akwai wanda ake cewa underwears ne. To idan ya zamanto mutum yana kula da waɗannan abubuwan, to iyalinsa da waɗannan Ko waɗanda za su zamanto underwears ne, mutum ba ya sake su ba, saboda haka ba zai zama da yuthi ba. Na ganin lokaci ya yi mana wanda za mu tsaya a nan insha Allah. In Allah subhanahu wata'ala ya haɗa mu a wani shirin, sai malamai sai a ɗora bayani akan waɗannan ayoyi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات. إنه القرآن حيث المعجزات. بينات بينات، إنه القرآن حيث المعجزات.